الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya raya mu ya kama wannan yammaci na Asabar 27 ko ga watan Rajab 1444 hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda ya daidai da 17 ga watan 1 2026, a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi da al'imam yake amsa tambayoyi. Har yanzu dai uzuri na tafiya ya sa insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya a ranar Laraba insha Allah. Muna bayani a lokutan da shari'a ta hana wato yin sallah na nafila, har muka iso inda aka yi bayani akan wato yin sallar nafila musamman a ranar Juma'a idan rana ta yi zawali. Yau insha Allahu za mu tashi a mas'ala na 15. Yuqassimu ulama awqatan nahi ila kismain. Malamai sun raba lokacin da shari'a ta hana yin sallar nafila wato zuwa kashi biyu. Kashi na farko, auqatun yakunu nahyu an salat fiha shadidan. Na farko, wannan lokaci ko lokutan da shari'a ta yi hani, hani mai tsanani akan kada a yi sallar nafila. Wannan wahiya ma ba'da salatil fajr ila tulu'i shams wa ma ba'da salatil asri ila ghurubi shamsi. Na koma wani waje. Fa huwa inda tulu'i shamsi, lokaci mai tsanani shine yayin da rana ke fitowa, wa inda ghurubiha, da kuma lokacin da rana ke faɗuwa. Wannan ɗan lokacin lokaci ne da ya fi tsanani kar mutum ya yi sallan nafila. Allah ta'ala ya kiyaye mu. Da kuma lokacin da rana ke faɗuwa. Wa hina yaqumu qa'im adh-dhahira, da lokacin da rana ta yi tsakiya. Wa hadhihi la yajuzu at-tatawwu fiha. Malai a waɗannan lokuta bai halatta ba ka yi nafila a cikin wannan lokaci. Wala dafnul mauta. To ga wani mas'ala kuma, bai halatta kuma a kaje a je a binne mamaci ba wannan lokacin, lokacin da rana ke fitowa. Kawai kuna gaggawa, to a lokacin da ku binne mamacin ku, to bai halatta ba. Ko kuma lokacin da rana ta yi tsakiya, a lokacin da ku binne mamacin ku, nan ma bai halatta ba. Ko kuma lokacin da rana ke ƙoƙarin faɗuwa, shi ma shari'a ta hana. Wato duk hani da aka yi na baya ɗin, an ce kar a yi sallar nafila bayan la'asar, ana guje maka wannan ne, asalin babban ne. Wato an hana ka ɗan ƙarami, kar ka je wa babban. Abin da ake hani a kenan. Allah ta'ala ya samu dace. Lokuta guda uku: lokacin da rana ke fitowa, a lokacin da rana ta yi tsakiya, da kuma lokacin da rana ke faɗuwa. Waɗannan lokuta guda uku shari'a ta yi tsanani akan wannan lokaci kada mutum ya yi sallan nafila. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma an hana binne mamata a wannan lokaci saboda hadisin Uqba ibn Amir, mun karanta shi a baya. Malai yake cewa abin da ya fi Allah yusalli fiha zawatul asbab. Akwai salloli da suke da sababi, muka ce kamar tahiyyatul masjidi. In ka shigo za ka yi nafilan ne saboda tahiyyatul masjid, shari'a ta shar'anta ai. To abin da ya fi, ko da tahiyyatul masjid ne ka shigo masallaci, in dai a wannan lokutan ne, mala ya ce ka kame, kar ka yi tahiyyatul masjid, ka dan bari lokacin ya dan wuce sai ka tashi kai.
Allah ya samu dace. Malai ce domin me akwai saɓani mai ƙarfin gaske tsakanin malamai a wannan matsala. Don haka in dai rana tana fitowa, to ka haƙura da sallar nafila. Idan rana ta tsakiya, ka haƙura da sallar nafila. Idan rana ta zo faɗuwa, ka haƙura da sallar mai nafila. Allah ta'ala ya samu dace. A lokutan da shari'a ta hana mutum ya yi sallar nafila, lokacin da mishi auqatun yakunu nahyu an salat fiha ghayra shadid, lokacin da kuma ba a tsananta ba sosai. Shari'a ta hana, amma ko ba a tsananta ba wajen hanin. Wahiya ma ba'da salatul fajr ila tulu'i shams, daga bayan an idar da sallan asuba zuwa rana ta yi ƙoƙarin fitowa. To wannan ɗan lokacin an yi hani, amma kuma ba hani mai tsanani ba. Mun fahimci wannan zance. Wa ma ba'da salatul asr ila ghurubi shams, da kuma bayan la'asar har zuwa rana ta ƙoƙarin faɗuwa. To wannan lokacin shari'a ta hana, amma ba hani mai tsanani ba, ba kamar lokacin da rana ke fitowa ko ke faɗuwa ba a wannan lokacin ko rana ta tsakiya. To wali khiffatin nahyi fi hadaini alwaqtaini, mala yake cewa sabida ƙarancin hani da shari'a ta yi a waɗannan, ko kuma sauƙi, saboda sauƙi hani ɗin da shari'a ta yi a waɗannan lokuta guda biyun, jaza dafnul mauta, bayan la'asar ya halatta a binne mamata. Mutum a yi masa sallah bayan la'asar kuma a je a me, a je a binne shi da zaran an yi sallar la'asar. Mun fahimci haka? Amma yaushe ne aka ce kar a binne mamata? Lokacin da ranan ke faɗuwa, ko lokacin da ranan ke mai fitowa, ko lokacin da ranan ta yi. Amma bayan la'asar ana iya zuwa a je a binne mamaci wanda ya rasu. Allah ta'ala ya samu dace. Malai ce wa alaihi amalul muslimin, kuma wannan abun shi yake nuna aikin musulmai duka. In ka gani ba inda za a ce to yanzu wani ya rasu, amma bayan za a yi masa, sai ka je an sanar za a yi masa sallah bayan la'asar ko kuma sai a tafi makabarta a binne shi. To wannan lokaci ne an hana yin sallar nafila da binne mamata din, amma hani mai sauƙi, hani mara tsanani. Shi yasa za ka ga kuma ana zuwa binne mamata a wannan lokaci. Allah ta'ala ya samu dace. Kuma shine aikin musulmai ga baki ɗaya. Wa zalika ma ya ce li'anna an-nahy anis salah fihi ma innama huwa min babi saddi dhari'a. Shari'a ta hana yin sallah bayan la'asar ne ko kuma bayan asuba ne saboda saddu dhari'a, kar ka je ka yi sallah a lokacin hani mai tsananin nan. Shine hikiman haka. Don haka fala yumna fihi ma tad'uhu ilayhi alhaja, abin da buƙata ya ja, to ba shari'a ba ta hana ba. Ana mutum ya rasu, ai bukatan a masa sallah a wannan lokaci, a je abu ne shi abu ne na buƙata ko. To wannan hakan nan kuma in ka shigo bayan la'asar, ka shigo masallaci, za ka iya yin tahiyatul mai masjid, ko ba haka ba, da sauransu. Bi khilafi waqtin nahyi al-mughallaz, amma sabanin lokacin da shari'a ta yi hani mai tsananin nan, na lokacin da rana ke fitowa ko lokacin da rana ke faɗuwa. Allah ta'ala ya fahimtar da mu. Ba'dul fuqaha, wasu malamai sun ambata ma yustathna min at-tatawwu fi awqatin nahi. Wasu malamai sun ambato sallolin da mutum zai iya yi a lokacin da aka hana yin sallah, kamar bayan la'asar da bayan asuba, ko wanda a ranar Laraba mun karanto karatu mai tsayi a baya ko. Auqatun nahi karaka'atai tawaf, mutum yayi tawafi, akwai raka'a biyu da mutum ke yayi ko, wannan raka'atai tawaf, ka je ka yi umaranka, wannan raka'an, to wannan ko da bayan la'asar ne ko bayan asuba ne, za ka iya me, za ka iya yi. Wa sunnati dhuhr al-ba'diyya, Da kuma sunna sallah da ake yi bayan mutum ya sallah azhar, akwai nafila da ake raka'a biyu ake tashi a yi. To amma ya aka yi bayan azhar kuma an hana mu sallar nafila ne? A'a, akwai wani hukunci ne a baya da muka faɗa. Idan mutumin da ya yi sallan azhar amma ya haɗa da la'asar, jam'u takdim. Mutumin da ya yi sallan azhar sai ya haɗa da sallan la'asar, to shi fa yana gama sallar la'asar nasa, bayan la'asar nasa ya yi kenan, ko da ko kuma sauran la'asar naku bai yi ba. To wannan raka'o'i biyun da yake shi ma babu laifi. Shi a hukuncinsa, shi da ya haɗa sallah azhar da la'asar, to yana bayan la'asar ne. Mu kuma da ba mu haɗa azhar da la'asar ba, muna bayan me? Azhar ne. To a hukuncinsa shi tunda yana bayan azhar, ai lokacin da aka hana me? Nafila. Amma kuma akwai wannan sunna da raka'o'i biyu da ake bayan mutum ya yi sallan azhar, to wannan zai iya yin wannan. In ya haɗa ya yi jam'u takdim, to zai iya yin wannan. Ko kuma ya yi jam'u ta'khiri, azhar ɗin bai yi ba sai ya haɗa da la'asar, amma kusan a lokacin la'asar. To wannan shine abin da ake faɗa ma al'asri jam'a takdimin ko kuma jam'u ta'khir. Allah ya sa mun gane. Yana daga cikin abin da abu sallolin da zaka iya yi ko da lokacin hani ne, wa i'adati jama'a, maimaita sallan farilla tare da ka yi sallan ka na farilla, amma sai ga wasu suna yi ko sun zo sun same ka, kai ma jona za ka yi. To amma a wannan hukuncin mun san wannan kenan. Mutum ne ya yi sallan azhar, muƙaddara a anguwansu ya yi sallan azhar, sai wani abu ya kawo shi wannan masallaci na nan a ga Islamic Center, a nan ko ba yi azhar ba, sai zo ga za su yi azhar. To a wannan magana ake maka magana. Mutum ya yi azhar a anguwansu ko kuma ya yi la'asar a mai unguwansu, sai ya zo shi, tun da shi ya riga ya la'asar a unguwansu, a yanzu yana bayan la'asar ne, babu sallah kuma bayan la'asar ko? To amma shari'a ta bayan in ka zo ka samu ana sallan jam'i, ka sake jonawa ka bi su. To wannan ma wa i'adati jama'a uqimat bil masjid, sallan na jam'i da aka tayar yana masallaci. Wani abu ya kawo ka nan a ga Islamic Center, amma ka yi sallah unguwanku, kuma yanzu za ladan ya fara iƙama, to kai ma za ka zo ka jona layi ka bi sallah, in ji yadda shari'a ta wannan. To wannan ma ba laifi, shi ma za ka iya ko da lokaci ne na hani a gare ka, kai a matsayinka da kayi la'asar a mai a unguwanku ko kuma a masallacin da kai. Li hadithi Abi Dharrin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, saboda hadisin Abu Dharrin, annabi tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce: salli salata li waqtiha, kayi sallah a lokacinta, thumma dhhab li hajatika. In kai sallah anguwanku kuna sallah a ƙarfe da yake mukan nan, alhamdulillah, za ka ga yawanci masallatan kowane masallaci da lokacinsa. To kana iya ka samu irin wannan, ba irin garin da ana yi a lokaci guda ba. A lokaci guda za a kira sallah, a lokaci guda kuma za a mai, a lokaci guda za a yi kira sallah, a lokaci kusan guda kuma za a ta da sallah. Shikenan, in ka rasa a wannan masallacin, ka rasa ko ina. Allah ka kama na sauƙi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka yi sallah a lokacinta, wato farkon lokacinta, farkon lokaci. Idan da za mu duba wannan agogo, sallan azahar a yau ya shiga a wannan masallaci 12 da minti 20 ko? To 12 da minti 20 nan sai ladan ya kira sallah, sai muka ba da minti 10, muka tayar 12 da minti 30 ko? Mu karkare a ce mun yi minti 15 mun idar. Kaga mun yi sallah, za mu je ko wani sallah masallaci kuma ƙarfe 1 ne za su yi ko 1:30. To a nan ka riga ka yi sallanka, sai ka tafi wancan masallacin, kaga ai Kai ka riga ka yi sallanka. To wannan shine hadisin yake magana. Ka yi sallah, yana Annabi sallallahu yana ce masa yi sallah a farkon lokaci. Wataƙila limami ne. Ya yi sallah a farkon lokaci, sa'an nan sai ya tafi buƙatansa. Fa in uqimatis salah, inda ka tafi buƙatarka ka je ka samu can kuma an tada sallah, wa anta fil masjidi, kana cikin masallaci, fa salli, to ka bi su ka jona, ka bi su ka sai ku yi wannan sallan, ko da kuma ka yi a wani waje. Na'am, alaikum salam. Ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka bi umarninsa. Na'am. Yanzu ba maganan sunna ake ko farilla ba. An samu ɗaya daga cikin sahabban manzo Allah sallam suna sallah da shi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a anguwansu kuma shine limami. Sai ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya koma unguwarsu ya je kuma ya musu me sallah. Kaga an samu aiki nan kuma umarni ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a baki. Ka yi sallah, Allah in ya ga dama ya baka duka farilla, ni'ama. Allah yadda duk ya ga dama zai wata farilla wata sunna, amma dai ka bi me? Ka bi maganin manzon Allah sallallahu alaihi, ka bi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malamai suna cewa ɗaya farilla ɗaya kuma me sunna. To shi kuma da yi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaga wanda yi da manzon Allah in zai zaba ita ce me farilla, wanda yi wa 'yan anguwansu kuma limanci sai ta zama sunna. Allah kuma mai falala ne, zai iya bashi duka a matsayin mai farilla. Allah ta'ala ya karɓa mana ibadunmu. Da fatan Alhaji ya gane. Na fa in uqimatis sala wa anta fil masjidi fasalli. Idan ka zo ka bukatan ka inda ka je kaga suna sallah, bayan ko kayi azhar ne a wani waje ko kayi la'asar ne a wani waje, to ka bi su kamar yadda manzo Allah sallam. Wa kadhalika qada'ul fara'id. To wannan hadisi an gama kenan. Na gaba abin da za ka iya yi lokacin da an hana a yi sallah shine qada'u al-fara'id, ka maimaita sallan da baka yi ba. Mutum na yi bacci har to, amma a bacci ko mantuwa, kamar yadda hadisi zai zo a gaba, idan mutum ya manta bai yi wata sallah ba, ko ya yi bacci bai yi wata sallah ba, to lokacin da ka tashi ko ka tuna, to kai wannan lokacin ne lokacin wannan sallah. A wannan lokacin ne lokacin sallanka, lokacin ne ya fara, sai ka yi gaggawa kawai ka yi, ka tashi ka yi. Allah ta'ala ya samu dace. To ko da lokacin hani ne, sallan da baka yi ba za ka maimaita ta, to wannan ba laifi, yana daga cikin salloli. Hakan nan ka yi bakace, ka ce Allah in ka biya mini wata buƙata ta, Allah zan yi sallah kaza, kuma Allah ta'ala biya maka bukatan. To ko da lokacin hani ne, kana iya kai me wannan sallan. Wayannan su ne wasu da malamai suka rugu. Yana daga ciki malamai suka ce, daga cikin malamai akwai da suka ce inna zawatil asbab ko inna zawatil asbab umuman yajuzu fi'luha. Lallai salloli da suke da sababi, to ya halatta ka yi su umuman, ya halatta ka yi su koda a lokacin da aka hana yin sallah ne. Malam ya ce za ka iya haɗawa da wanda muka irga a baya, kamar kuma tahiyyatul masjidi in ka shigo masallaci ko da lokacin hani ne, wa salat al-kusuf, Akwai alkusuf, akwai sallan wannan kisfewar rana ko? Haka Hausan yake? Kisfewar rana. To kana iya kai da makamantansu. Sallah dai da ba sallah kawai haka ka wannan sallan da ke da sababi. Malai ce mimma lahu sabab. Wa hadha madhhabu shafi'iyya. Shafi'iyya suka faɗi haka. Da kuma wata ruwaya a wurin Hambaliya. Hambaliya su ma a wata ruwaya sun faɗi haka. An Abi Qatada ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisin Abi Qatada, Annabi sira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, man nasiya sala, duk wanda ya manta da sallah, kana zanne ba kila baka ji kiran sallah ba, kila kuma ka ji, kawai sai wani abu ya zo ya mantar da kai sallah, ya mantar da kai yanzu lokacin sallah har ka manta ma, kila wata kila ka yi la'asar ma, kila azahar ne, can kana zaune suka a ashe fa baka yi azahar ba fa, ko kuma lokacin wata sallah ma bai ba, kana zaune kawai sai ka tuna, a yanzu fa lokacin sallan nan yayi. Auna ma'anha, ko kuma yayi bacci tun kafin azahar, azahar ya zo ya wuce, yana ta sharara bacci, la'asar ma ya zo bai farka ba, yana ta sharara bacci, wataƙila sanda aka zo aka mai ta da shi, to kaga yayi bacci bai yi wasu salloli ba kenan. To mai hukuncin sa nan? Fa kaffaratuha, kafaran wannan sallan, ay yusalliha idza dhakara, in mantuwa ne yana tunawa, in kuma bacci ne yana farkawa, ya tashi ya miƙe ban ɗaki je tsarki ya alwala, ya zo ya yi fara da wadda ya manta kafin wacce take yanzu. Ko ya manta da ƙila azahar ne, amma kafin azahar ɗin ƙila ya farka, ko kuma bayan, ko ana la'asar, ko kuma bayan la'asar dai, to sai ya fara da wacce ya yi bacci a kanta kafin ta wannan lokacin. Allah ta'ala ya samu dace. To malai ce magana ta biyu ta malamai ta ce duk sallan da take da sababi, kaga wadda ya yi sallan azahar bayan la'asar a lokacin da aka yi hani, sallan da ya yi sallah ne mai sababi, ko wanda ya shigo masallaci ya yi tahiyatul masjid ya yi sallah ne mai sababi. Don haka a wurin malamai bai da wani laifi. Wa huwa alqawlur rajih. Malai ce wannan magana shine magana da wato daga cikin maganganun da aka rinja. Huwa alladhi ikhtarahu jam'un min al-muhaqqiqin. Malaman muhaqqiqun da ake cewa malamai al-muhaqqiqun su ne kuma wannan magana suka karkata zuwa gare shi, min ahli al-ilm ka al-imam Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, wa huwa alladhi alayhi fatawa, shine kuma fatawan manyan malamai na zamanin nan irin su Ibn Baz da Uthaymin, Allah ta'ala ji kansu. لأن الأحاديث الواردة في فعل ذوات الأسباب عند وجود سبب عامة محفوظة لم تخص. Hadisan da suka yi magana akan sallolin da suke da sababi, hadisai ne da suka game, ba su keɓe banda lokaci kaza ba, ba su keɓe banda lokacin hani ba. Allah ta'ala ya samu dace. Saɓanin hadisan da suka yi hani ga sallah, domin su sun hana, hadisan da suka yi hani kar a yi sallah a lokaci kaza, sun ɗauki wani ɓangare ne suka ce kar a yi sallah a wannan lokaci. Su kuma hadisan da suka ce misali a yi tahiyatul masjid, ba su ware banda lokaci kaza ba. Don haka su ana iya yin su a lokacin da ko da aka hana sallah, in ji malam. Allah ta'ala ya samu dace. To shi yasa za ka ga wani in ya shigo masallaci koyaushe za ka ga yana yin nafila, sai ka ce, ai wannan mun karanta, kila malamin mu ya ce wannan lokaci an wannan an hana. To shi yana da wannan irin wannan bayanin, an fahimta. Watakila kai kuma ba an ja an fassara ne, shikenan sai aka mai sai aka wuce. Watakila shi ko malami ya fi karkata a wasu wannan din wanda bai tsaya ma Dogon sharha da sauransu. Allah ta'ala ya saka malamai da alkhairi. Wannan shine. Malai ce abin da ke ƙara ƙarfafa haka, annan nahiya anis sala qabla tulu'i shamsi wa qabla ghurubiha. Me yasa ma aka hana sallah kafin rana ta faɗi da kuma lokacin da rana ke fitowa? Yana daga ciki babban sababin shine li alla yatashabaha al musalli bil mushrikin, kada mai sallah yayi kamanceceniya da mushrikai. Lokacin da rana ke fitowa, mun faɗa baya, lokaci ne na bautan ababen da mushrikai suke bautawa. Wannan lokacin sai shari'a ta hana ka sallan da bai da sababi. Yanzu za mu faɗa kenan a ƙarshen darasi a wannan lokacin. Amma sallah mai sababi ba ka yi don wannan lokacin ba, ka yi ne saboda sababi, wannan sababin ne shi yasa baka da laifi. Amma haka kurum ba gaira ba dalili, kawai wannan lokacin sai ka tashi za ka yi nafila, to wannan kuma ka yi kamanceceniya da kuma shari'a ta hana. Allah ta'ala ya samu dace. Yasjuduna inda tulu'i shams, suna yin sujada lokacin da rana ke fitowa da lokacin da rana ke faɗuwa. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka idan mutum ya je yi nafila a wannan lokacin, sai ya yi kamanceceniya da su bayan ko shari'a ta hana. Wa mimma yadullu li hadha qad jaa fi hadithi Abdullah bin Umar. Yana daga cikin abin da ke nuna haka kuma ya zo a hadisin Abdullah bin Umar. Abdullah bin Umar yake cewa la taharrau bi salatikum tulu'a shamsi, kada ku nufi yin sallah ko kuma kada ku yi sallah lokacin da rana ke fitowa, wala uruba, kada kuma ku nufi yin sallah lokacin da rana ke faɗuwa, fa innaha tatlu'u bi qarnai shaitan, rana tana fitowa ne a tsakankanin ƙahon shaidan, ƙahon shaidan. Wallazi yusalli li sababin, malam sai ce to bisa doron wannan hadisin, duk wanda yake yin sallah da sallah wacce take da sababi, misali kamar tahiyyatul masjid, la yuqalu innahu, ba a cewa shi ya nufi yin sallah a lokacin da rana ke fitowa ko ke faɗuwa, a lokacin da masu bautan shaidanu suke bauta, ko kuma ya nufi yin sallah a lokacin da shari'a ta hana yin sallah, musamman lokaci ma mai tsanani. Sallah li qiyami sabab, yayi ne saboda tsaye da wannan sababin, saboda shi wannan tahiyatul masjid ne umarni ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, kuma ba a ce umarnin nan ga lokacin da za a yi shi kuma ga lokacin da ba za a yi ba. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. Malakita lakin al-ahwat, amma abin da ya fi, to nan ne kuma za mu je wani abu. Ranar idi in an zo inda ake sallan idi, ba a sallan nafi, ba a sallan wannan ko. To amma a cikin masallaci ne za a yi. Kun zo a cikin masallaci ne, to sai kaga wani ya tashi ya yi sallah raka'o'i biyu ya zanna, sai ka ce to ni fa ka karanta fa a littafin ka ba an ce ba a sallah a ranar idi, wannan kuma wani irin ko dai dan zafin addini ne ka ha fahimta? To shi kuma ga mai ga fahimtansa. An fahimta? Allah ta'ala ya samu dace. To malaike ta lakin al-ahwat, amma abin da yafi, ko da salloli ne masu abin da yafi na ƙarshe, ko da salloli ne masu sababi, waɗannan lokuta guda uku ka haƙura da yinsu: lokacin da rana ke ƙoƙarin fitowa, da lokacin da rana ta zo tsakiya, da lokacin da rana ke ƙoƙarin faɗuwa. Wannan lokacin kan ka kame karkai, sabida fa akwai saɓani mai ƙarfin gaske. Kuma hani ɗin da aka yi, wannan hanin, ko da hani da aka yi na baya ɗin, hadisan da suka yi hani na baya kafin wannan lokacin sun hana, ana ƙoƙarin hana ka ne a baya ma kar kai sallah, balle bare wannan lokaci mai Mai tsananin gaske. Allah ta'ala ya samu dace. Matsala na ƙarshe wannan darasi wanda ya rage mana na ranar Laraba shine salatul istikhara, sallan istihara. To wani ya ce bari mun je ma istikhara, istihara. Wai menene istikhara din? Mai istihara din ma to? Na'am, istikhara kana iya yin sa ga kowane irin buƙata da kake da shi. Wato kana neman zaɓin Allah ne tabaraka wa ta'ala a cikin al'amarin da ka same a gaba. Sahabbai sun ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yana koya musu addu'an istikhara kamar yadda ke koya musu sura daga cikin surorin Alƙur'ani. Na'am, kuma kai da kanka za ka yi. Mutum zai yi sallah na nafila wadda ba farilla ba, shi yasa kaga shi mahanin ya shigo. Sallah na nafila wadda ba mai ba farilla ba, sai yi wannan addu'an: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, har zuwa ƙarshe, wa astaqdiruka bi qudratika, har zuwa ƙarshe. Mutum zai yi wannan addu'an. To bayan ya idar da sallan ne. To hukunci a nan me yasa mala ya kawo, tunda mas'aloli ne lokutan da aka hana yin sallah na nafila, musamman na nafila. To yin shin istikhara sallah ne ko ba sallah ba, shine tambaya nan. Sallah ne da ba za ka yi ba a wannan lokaci? Shine mala yake cewa a ƙarshe shine salatul istikhara laysat min zawatil asbab. Wato sallan istikhara ba ta daga cikin nafilan da ake kafin kai addu'an, baya daga cikin salloli da suke da sababi, ba daga cikin salloli da suke da sababi. Li'annahu bi imkanihi, saboda kana iya ma kai ay yastakhira, ay yad'u, mutum yayi wannan addu'an min ghairi an yusalli, ba tare da yayi sallah ba. Amma hadisin ya zo ya ce sai ka yi sallan da ba mai ba farilla ba. To amma mutum yana iya yin addu'an istikhara ba tare da yayi mai ba sallah ba, min ghairi an yusalli. Fas-salatu hiya min mukammilat al-istikhara. Sallah tana daga cikin wato cikar wannan istikharan kai zamanto mai kamala, sanda ka gabatar da bautan Allah, ka gabatar da kaskantar da kai, ka riƙo sababi, sai ka hada da mai a ƙarshe sai kai wannan addu'an istikharan ka ne. To amma mutum yana iya yin addu'an ba tare da yayi mai ba sallah ba. Mala yake cewa falau anna mar'atan aradat an tastakhira, mace ce take so ta yi addu'an istihara akan wani daga cikin bukatunta, amma to ba ta, tana bin wata lokacin tana cikin jinin haila. Shikenan sai a bata fatawa cewa kar ta yi istihara. Malai cewa hiya ha'idu. Malaki ce fa yumkinu dhalika biddu'a min ghairi salah. Kaga dai wacce take istihara kan ba ita ba yin sallah ai ko shari'a ta ɗauke mata yin sallah. To malai yake cewa a nan za ta yi istikharanta ta yin wannan addu'an ba tare da yin sallah ba, min ghairi as-sala. To don haka, amma dai babban saƙon da wannan matsala ke nuna cewa sallan istikhara nafila raka'a biyu da ake yin nan baya daga cikin nafilfili masu sababi, zawatul asbab da ake cewa, kamar irin tahiyyatul masjid, wadda tahiyyatul masjid a karatun baya mun ce wasu malamai suna ganin wajibi ne fa, in ka zo baka yi tahiyyatul masjid a masallaci ba ka yi laifi, ka saba Allah. Amma jamhuru su ne suka ce mustahabbi ne. An fahimta kuma, amma dai mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Allah ta'ala ya samu dace. Wannan shine ƙarshen darasinmu insha Allahu na ƙarashe na ranar Laraba. To ina ga alhamdulillah, Malam da mutuka bai ce mini lokaci yayi ba.
Bari mu ɗan cike gurbin lokacin insha Allah. Zuwa ranar Talata idan liman bai dawo ba, za mu ci gaba da ɗauko wa'innan masailin mu ci gaba insha Allah. Amma yau ba wancan za mu yi ba. Na'am. To Allah ya sa na sani.
Aka samu mayawanci muna zuwa masallaci musamman na Juma'a. Aka samu ƙarfe 12.
Na'am.
Kuma a nan aka ce ƙarfe 12 lokacin da rana yake tsakiya sosai. Kuma mutum zai shiga masallaci. Na kamar ka kauce wa sababin da zai yi tahajjud masjid. Za a yi ko kuma ba za a yi ba?
Eh, abinda malam ya faɗa a ƙarshe a nan, in dai lokacin da rana take tsakiya ne ka duba, to ka ɗan haƙura, kar ka yi tahiyatul masjid.
Ko ka shiga masallaci.
Ka shiga masallaci, saboda lokaci ne mai tsananin gaske. A bari ya ɗan goce, sai ka tashi kai. Ba ya subuce maka wani, sai ka tashi kai. Na'am. Allah ya albarka. Abinda za mu duba a nan shine muna fuskantar watan Sha'aban. Sha'aban watan kusa da Ramadan, watan shiri ga shiga Ramadan, watan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yawaita yin azumi sallallahu alaihi wasallam. Za mu fara buɗe wannan bayani da hadisin nan da annabi ke ce: kullu amali ibn adama yudha'af, alhasanatu ashru amthaliha ila 700 dhifin. Qala Allahu azza wa jalla illa as-sawm. Dukkanin ayyukan da kai na alkhairi, Allah ta'ala yana ninninka su. Kana iya yin aikin da ana bada iya lada 10 ne, amma saboda niyyanka da yadda kai da man ƙara ninka shi, ya ta ƙara ninka shi, ya ta ƙara ninka shi, ya ta ƙara ninka shi. A duniya ma baka gani wani ya sa kuɗinsa a wani hannun jari, sai ga yana ta yin sama, yana ta yin sama, yana ta yin sama. Zai ku ce wani fa yanzu nan muka gan shi, yanzu kuma kwanan nan fa muna zaman majalisa, amma yanzu ya haye, ya yi ta can. An fahimta? To ayyukanka na alkhairi muna iya mu zo mu yi aiki iri ɗaya, amma saboda yi da kai don Allah da koyi da manzo Allah sallam, Allah sai ta daga wannan daraja. A ba mu lada iri ɗaya, amma kuma ɗaya daga cikin mu kuma Allah ya ta daga nasa, ya ta daga nasa. To shine hadisi ne ke yudha'afu. Na farko alhasanatu bi ashri amsal. In kai aikin mai kyau ɗaya za a baka lada 10. Daga 10n nan ana iya ninka shi zuwa 700 ila adaf, har zuwa ninkin ba ninkin. To da aka gama nan sai qala Allah, Allah ya ce azza wa jalla, Allah da kansa ya ce illa sawm. To amma fa daga cikin ayyukan nan da ake ninninka a cire azumi ban da shi, shi kan azumi ya koma ina gefe. Fa innahu li, wannan kam Allah ya ce shi yake ba da ladan azumi. Duk wanda ya azumi to Allah shi yake bayar da azumi. Sauran ma Allah yake bayarwa, amma azumi na da an keɓe shi keɓewa na musamman wadda Allah ne yake bayarwa, shi ne kawai ya sani. Ba a maganan 10, ba a maganan 700, ba a maganan wancan duk a wannan da ninkin da ka san an faɗa, ba a maganansa. Wannan Allah ne kaɗai ya sani. Wa ana ajzi bihi, Allah yake cewa shi yake sakawa. Saboda me? Yada'u shahwatahu, mai yin azumi yana barin sha'awarsa, wa ta'amahu, yakan bar abincinsa, min ajili, saboda Allah. Ba wadda ya san wadda ke azumi sai Allah. Ko da kaga wani ya bar ci ya bar sha, watakila ta wani wajen baya azumi, watakila shi ne aka zauna ana gulman wasu daga safe har yamma, watakila da shi ne aka abubuwa da za su iya bata masa wannan wani ɗin, gasu nan da yawa ba sai mun irgo su ba. Don haka Allah ya ce shi ne mai saka mai azumi, don duk abin da ya bari nan min ajili. To waye ya yi don Allah? Waye ya azumi don Allah?
Ko dai kawai a ce ai kai kan ka girma ka wannan shi yasa kake azumi, masha Allah. To don Allah kai. Hadisi na gaba, Annabi sallallahu alaihi yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama qala ثبت أن أبا أمامة رضي الله عنه قال للنبي صلى الله عليه وسلم: مرني بعمل. Abu Umama ya ce wa manzo Allah sallama, ka umurce ni, ka gaya mini wani aiki da zan yi, an tafi bihi. Faƙala Annabi sallama sai ya ce masa, ga aikin nan, alaika bisau, ina horanka, wato ina baka umarni da yin azumi. Daga cikin ibadu ɗauki azumi. Fa innahu la mithla lahu, azumi bai da kwatankwaci. Daga ranan ba kawai an gaya masa ya wuce ba. Ka san yanzu kana iya ka ji wani aikin alkhairi in ka bar nan ka wannan. To su kuma sahabbai suna da bambanci da mu. Daga ranan ba a sake ganin Abu Umama ba da matarsa da mai masa aiki, sai dai ka gansu suna ba a sake ganin suna cin abinci ba, sai kullum azumi. Ko kuma yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya musu suna yin azumi, ba sa tsallake wannan, sai zama to kamar kusan kullum suna mai azumi, sun bi umarnin manzon Allah. A nan shi yayi tambayan, amma alkhairin ya fada ga waye? Matarsa. Ya fada ga waye? Mai masa aiki. Shin in ka koyi karatu a masallaci, in ka koma kana ce hajiya zo gashi nan fa yau an koyar da mu kaza da kaza, kai mai min aiki, kai direba na, kana jawo su? Ko dai kawai masha Allah kai alkhairi ya tsaya daga gare ka shikenan masha Allah. To Allah ya sa mu dace. To shi da aka gaya masa sai ya tafi koyar da mai matarsa, ya tafi koyar da waye? Mai masa aiki, hadiminsa mai masa aiki. Kuma duk suka bi umarninsa suna yin azumi. Fakana idza ru'ya fi darihi ad-dukhan, idan sai ya kasance in ka ga hayaki a gidansa, hayaki da toka, to ba wai su ba ne sun dafa abinci suna ci ba, a'a, da yaushe kenan hayaki da toka? Da rana. To za a yi tsammani ya yi baƙi ne kawai. In ka ga an kunna hayaki na tashi an dafa abinci, to an san yau kan Abu Umama ya yi mai, ya yi baƙi ne, saboda yana bin wato umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala ya samu dace. Saura 'yan kwanaki kaɗan mu shiga watan Sha'ban. Hadisi ya zo da isnadi mai kyau wanda malamai da yawa sun ce hasan ne, hadisi ne mai kyau daga Usama radiyallahu anhu qala, ya ce ya Rasulullah, ra'aytuka tasumu fi Sha'ban sauman la tasumu fi shay'in min ash-shuhur. Usama ya ce wa manzo Allah sallama, na ga kana yin azumi a cikin watan Sha'ban, wato azumin da yadda kake yawan yin azumi a Sha'ban, ban ga wani wata da kake yawan yin azumi fiye da Sha'ban, illa fi shahari Ramadan. Kai Ramadan ne kawai na kake azumin da ya fi na Sha'ban. Sallallahu alaihi wasallam. Faqala dhalika shahrun yaghfalu an-nasu an. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa Usama, ai wannan shine watan da mutane suka rafkana zuwa gare shi, suka gafala, baina Rajabin wa shahri Ramadan. Kawai mutane daga Sha'aban yanzu suna shirye-shiryen shiga mai Ramadana, ba sa ma tsaya su yi azumi. Turfa'u fihi a'malun nas, ayyukan da muka yi a shekara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana tattarawa a kai wa Allah Tabaraka wa ta'ala, bayan kuma kullum ma ana yi, amma aikin shekara to a wannan wata ake kaiwa. Manzo Allah ce fa uhibbu Alla yurfa li amalun illa wa ana sa'im. To manzo Allah sallallahu yake cewa yana so in an tashi daga ayyukansa akai, aikin na ƙarshe ƙarshen shine mai azumi. Yana daga cikin dalili yake yawan yin azumi. Ya inganta daga Aisha radiyallahu anha, su'ilat an siyamin nabi sallama. Aisha, Allah ya daɗa ita, matar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, an tambaye ta game da azumin manzon, faqalat lam arahu sa'iman. To ban ga lokacin da manzon Allah sallama yake yawan yin azumi da ba min shaharin qad akthara min siyamihi min sha'ban, lokacin da yafi yawan yin azumi fiye da sha'ban. Kana yasumu sha'bana kullahu, tace yana azumtan sha'bana dukansa. Kana yasumu sha'bana, tace dukansa, abin da take nufi kusan duka. Sai a gaba kuma tace kana yasumu sha'bana illa qalila, ya kasance yana yin azumin watan sha'ban sai kaɗan. Don haka me ake so da karanta wani hadisi mai koyi da manzo Allah sallam wajen yawaita yin azumi ga a cikin wannan wata da za mu shiga. Allah ta'ala ya samu dace. To bayan mun ji falalan azumi a Sha'ban, to ga kuma wasu falaloli na azumi, ko Sha'ban ne ko ba Sha'ban. In kai azumi yana kankare zunubanka, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fitnatur rajuli fi ahlihi wa malihi wa jarihi. Fitinan da mutum yake samu a iyalansa, fitina ta ɓangaren iyalansa da dukiyarsa da maƙocinsa, tukaffiru hassala, sallah na kankare wannan fitina da kake samu, ko kuma sabo, zunuban da kake samu ta ɓangaren iyalanka da ta ɓangaren dukiyanka da ta ɓangaren mai maƙocinka. Abin da ke kankare su akwai sallah, wasiyam, da yin azumi, wa sadaka, da sadaka. Kana ba da sadaka yana kare ka daga fitina ta duniya da ta lahira. Hakan nan azumi, hakan nan sallah. To Allah ka kare mu. Falalan azumi, yub'idu wa yu'iffu anil haram. Azumi na sa mutum ya nesa ga haram, kuma azumi na sa mutum ya zama to mai kamewa. Annabi sallallahu alaihi yake cewa ya ma'shar shabab, ya ku matasa, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Duk wanda yake da iko na tattalin ƙarfin tattalin arziki to yayi aure. Zai iya riƙe mata to yayi aure. Don dai matashi kan an san shi da ƙarfin tattalin arzikin sha'awa, saboda sha'awa ne ma aka ce aure. To yana tattalin arzikin da zai iya riƙe mata, to kare wata wata ya me yayi aure. Fa innahu aghaddu lil basari, domin aure shine abin da yafi kiyaye mutum ya kame, ya kiyaye shi daga kallace kallace, ya kiyaye shi daga shige shige, ya kiyaye shi daga shiga inda Allah bai ce shiga ba. Allah ta'ala ya kiyaye. Wa ahsanu lil farj, aure shine rigakafi ga farji mutum, saboda yana da inda zai je ya sauke sha'awarsa. To idan kuma matashi bai da tattalin arzikin da zai yi aure, faman lam yastati', wadda bai da wannan, fa alaihi bisawm. To manzala sai hore shi da yin azumi, fa innahu lahu wija'un. To amma wani ya ce wai yana ƙara yin azumi sha'awan kuma na ƙaruwa. To bai irin azumin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Kai ne kana azumi kallace kallace, ba kai azumin kallo ba, ba kai azumin jin ji ta kunnenka ba. In kana azumi ba rashin ci da sha ba kaɗai ba, idon ka yi azumi, kunnen ka yi azumi, hannun ka yi azumi, ko ma ina ya azumi. To shine irin wannan azumin ake faɗi. Allah ta'ala ya samu dace. Wani ya ce ai shi ko ya yi haka ma lokacin da yake azumi nan ne ma Gariza, ƙarfin sha'awarsa take ƙara mai, take ƙara tashi. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce azumi shine abin da zai zama maka kariya idan dai ba in baka da yadda za ka yi kai aure, zai zama maka, amma kuma sai ka yi azumin yadda Allah da Annabi suka koyar a yi. Ko ina naka sai ya wannan. Allah ta'ala ya samu dace. Malam Adamu, ka bar ni in ƙara hadisi ɗaya, hadisi na ƙarshe insha Allah a wannan darasi namu. Yana daga falalan azumi annahu yasuddu bihi naqs wal khalal alladhi yuqa fi siyam al farida. Wanda yake yin azumi na nafila, idan kana da naƙasu a azuminka na farilla, Allah yana ɗauka ya cike giɓin wancan wannan ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna awwala ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamah min amalihi salatuhu. Farkon abin da a ibada za a yi wa mutum hisabi shine sallah. Za a zo a binciki sallanka, za a binciki sallolinmu. Fa in saluhat faqad aflaha anja. In aka duba, masha Allah, a sallah ya samu A, to shikenan, masha Allah, ya tsira. Wa in fasadat, da aka samu sallansa ya samu zero, faqad khaba wa khasira, daga nan ya taɓe. Fa in intaqasa min faridatihi shay'un, to amma da aka samu dai akwai in sallan wani waje yayi, amma inda akwai inda bai yi ba, an samu naqasu. Qala rabbu, Allah sai ce unzuru, to ku masu bincike ku duba, halli abdi min tatawwu, shin bawana yana da nafilfili da yake yi na sallah ko azumi? To idan akwai, sai a ɗauki waɗannan nafilfili ɗin sai a cika tafarilla, sai kenan sai a haye, sai a sake bashi a. Thumma yakunu sa'iru amalihi ala nahwi dhalika, sauran ayyuka ma haka. Menene sallah na farilla, sai kuma me? Nafila. Azumi na farilla, sai kuma me? Nafila. Zakka ta wajibi, sai kuma me? Sadaka. Hajji, sai kuma me? Umra. To haka haka abubuwa na wajibin, sai kuma ka duba wanda ba na wajibi ba, haka za a bi a yi ta me, a ciccike su. Allah ta'ala ya samu dace. Ya Allah ta'ala ka sa daga cikin wanda za a mana, wato za mu wuce kai tsaye, kowanne an zo a samu AA, mu wuce zuwa aljanna. Allah ta'ala ka karɓa mana ayyukanmu da sallolinmu da ibadunmu. Allah ta'ala ka ba mu ikon yi maka biyayya kamar yadda kake so, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar. Allah ta'ala ka yi mana albarka, ka yi waɗannan fiskoki albarka. Allah ta'ala, duk masu buƙatu na alkhairi, Allah ta'ala ka biya musu. Idan ba alkhairi ba ne ma, ka juya shi zamanto alkhairi. Ka ba mu lafiya da zaman lafiya a ƙasarmu, ka yi mana albarka, ka sa duk abin da muke tsoro ka amintar da mu da shi. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء